Bismillahir Rahmanir Rahim. Baya ba zani. Kashi na 22. Yau wato, mu haɗu a makarantar su ƙawarka mana, wai yau tana graduation, baba ya matsa sai na zo. Kash, ya na ji kana kash, baka yi niyyar zuwa ba ne, ko bata gaya maka ba ne? Na san kai ne mutum na farko da za ta fara kira, to wai ma me yasa ba a baka ita ba ne? Cikin tsananin dauriya ya ce, Yaya, ka daina irin wannan maganar, kai ne mijinta, don Allah ka bi umarnin baba, ka daina jayayya da shi. Shikenan Abdullahi, na bari. To sai mu haɗu ɗin, amma da ta gaya min na ce mata ba zan samu zuwa ba. Misalin 12 dattijo ya shigo makarantar sa Asma'u, ya shiga ofis ɗinsu, ya kamo hanya, don haka uniform ne dan sai da ya shiga ofis ɗinsu ya kamo hanya, don haka uniform ne a jikinsa. Ganin in ta wajen ya yanda wajen ya cika da mata da maza ya sa shi ya mutsa fuska. Cika aka yi sosai ba kaɗan ba a filin. Ya ce, "Jibe su don Allah, ana ta firita." Rasa abin yi yayi, don haka ya kira Abdullahi. "Abdullahi, na iso, ina mota, na rasa ya zan yi." "Barka da isowa yayana, to ka daure ka fito, gashi nan ma na hange ka." "Kai ina, ba zan iya shigowa ba gaskiya, ina nan, amma zan kira baba na ce mishi na iso." "Ai baba na nan, duk gidan ma gaba ɗaya suna nan gurin." "Iye, lallai baba na ji da yarinyar nan, wai shi ma zuwa yayi?" "Ai kuwa dai, da alama, ka ƙaraso kawai." Fitowa yayi ba don ransa ya so ba, ya isa inda dubban mutanen suke yayin da ya hango Abdullahi daga can baya yana ɗago masa hannu. Ƙarasawa yayi da yayin da wasu daga cikin mutanen gurin ke bin sa da kallo har ya isa gurin su. Suna zaune kan fararen kujeru na roba. "Sai yanzu kake zuwa? Ai da ka bar shi ma kawai." Cewar Alhaji Babba yana mai kau da kansa. "Baba, ka yi haƙuri, yau ranar aiki ne, don haka sai da na fara zuwa ofis." Kau da kai baba yayi yayin da ya gaida su. Abdullahi ne ya ce, "An gama tun ɗazu, sai ɗan abin da ba a rasa ba. Da wucewa ma za mu na ce ni dai na ce mu ɗan dakace ka." Kafaɗa dattijo ya ɗaga bayan ya faki idon su baba. "Asma'u, yanzu na ga yaya Abdullahin ku, ashe ya zo, kika ce ba zai zo ba." Wata ƙawar Asma'u ce ke faɗin hakan yayin da ta ƙure Asma'u da kallo lokacin da ake ƙoƙarin rufe mata zip ɗin rigar da suka yi anko. "Eh, ya zo, ya ga dama, ni maganinsa kawai na yi, sauri nake in je mu yi hira. Kai, amma gaskiya ya ƙara girma da kyau, yana da kyau sosai, ya canza min gaba ɗaya, sai da na ƙura ido tukun na gane shi, ashe navy ne." "A'a, yaya Abdullahi mu police ne." "Waye ya ce miki navy ne?" "Ganin sa na yi yanzun nan." "To ai yaya Abdullahi bai sa uniform ba, kayan gida ya saka." Cikin mamaki ta ce, "To ni wadda na gani navy ne da uniform a jikinsa, kuma sun yi kama wallahi. Wallahi Anne ne kika gani, yaushe ya zo?" Komawa ta yi ta zauna yayin da sauran ƙawayen nata duk suka miƙe suna ƙoƙarin leƙawa. Asma'u kuwa komawa ta yi ta zauna tana faɗin, "Na shiga uku, me ya zo yi kuma? Waye ya kira shi?" Dariya suka saka mata yayin da duk suka fice. Sun daɗe sannan suka dawo suna faɗin ba su gan shi ba. Tsaki Asma'u ta ja tare da miƙewa tana faɗin, "Kin wani firgita ni. Shi da yake Lagos yaushe zai zo nan? Ko zai zo ma zuwan dare yake yi. Da ne yake zuwa da safe ya kuma koma da daddare, amma tun da na mishi gori ya fara kwana gidan baban shi." Dariya suka saka gaba ɗayansu. "Maƙaryaciyar, maƙaryaciyar ke da kike tsoron sa, ina za ki iya wani yi masa gori?" "Wallahi yaya Abdullahi na kira, ashe Anne ne ya ɗauka, ya gama jin komai, ai koran da ya kama ni sai da baki na ya fashe." Kausasa muryarta ta yi cikin son kwatanta maganar dattijo ta ce, "Da kika ce bana kwana gidan ubana, don uwarki gidan ubanki nake kwana?" Dariya suka sa gaba ɗayansu har da Asma'u yayin da duk ƙawayen ke faɗin, "Ni kwa ina son in ga Anne." Kira ne ya shigo wayarta, don haka ta yi saurin dubawa, Umma ta gani, cikin sauri ta ɗauko. "Asma'u, ina kika shiga ne?" "Gani nan zuwa Umma." Cikin sauri ta fice, tun daga nesa ta hange sa nan ta tabbatar da ƙawarta lallai dattijo ta gani. Nutsuwa ta yi domin tun kan ta ƙarasa jikinta ta kalla. Riga da siket ne na atamfa da suka yi matuƙar tamke ta, kuma ko ɗan gyale ba ta riƙe ba.
Tana isa gurin, gefen da Umma take ta nufa. "Umma, gani ina saka kaya ne." "To ga dattijo ya zo, baki zo kuka gaisa ba. Musamman ya zo saboda ke." Ƙara kauda idonta ta yi, kamar yadda shi ma ya kauda nasa. "Je ki ku gaisa." Wucewa ta yi kusa ta Abdullahi ta yi tsaye ta ce, "Ina wuni?" Abdullahi ne ya taɓa dattijo, "Yayi, tana gaida ka." Waigowa ya kaɗan ya ce, "Lafiya?" Tare da miƙewa tsaye, motar sai ya nufa, nan ya ci da mutane dun sun barbazu har gurin motarsa. Tsaye ya yi jikin motar yana ƙarewa yanayin yaran da ke wajen kallo. Gaba ɗayansu ba su da tarbiyya, ya faɗa cikin ransa. Daga can ya ga wata ta zo ta ƙure sa da ido tana murmushi, zuwa can ya wuce. Haka ya dinga ganin yaran na zuwa suna kallonsa. Tsarguwa ya fara, lalle shi suke kallo, da alama ƙawayenta ne, don da alama irin kayansu ɗaya da ita. Ƙara ɗaura fuska yayi yana ƙara fahimtar su. Daga can ya hango Asma'u da Abdullahi suna tahowa har suka ƙaraso kusa da shi. Wata murya ya ji daga can ana faɗin, "Asma'u Ibrahim Umar Anne." Cikin sauri ya waiga, suka yi ido biyu da yarinyar. Asma'u Minat ta kalla tare da yamutsa fuska. A hankali ta juya ta kalli dattijo inda suka yi ido biyu. Cikin sauri ta matsa can baya cikin ƙoƙarin saka gudu. Sosai dattijo ya ƙule har yana jin kamar zuciyarsa za ta fito saboda ɓacin rai. Abdullahi kwata-kwata bai kula da me ake yi ba. Asma'u har ta juya, Minas ta riƙe ta tana faɗin, "Kina ina? Muna ta selfie, don Allah zo mu je." Janta ta yi suka yi can nesa, ido kawai dattijo ya bi su da shi yana kallon duk wani motsinsu. Wani irin ɓacin rai yake ji wadda bai taɓa jin irinsa ba. Lallai yarinyar nan ta ci uwar raini, ya faɗa a zuciyarsa saboda ɓacin rai. Ko fahimtar zancen Abdullahi baya yi, har yanzu Asma'u yake kallo. Ta tsorata da farko ya fahimta, amma ji yadda take karkace karkace ma kyamara. Idonsa ne suka fara ƙanƙancewa, don haka ya zabura da saurinsa ya nufi inda suke. Karab ta ji an riƙe ta, waigowa ya yi daidai da saukan marin da ya watsa mata. Hannu ta sa ta dafe kuncinta tana ƙoƙarin tantance azabar da ta ji. Azabar ta ji saukan wani a ɗaya kuncin. Gaba ɗaya ɗaukewa ta yi, ba ta iya tuna wata duniyar take. A guje Abdullahi ya ƙaraso, ya riƙe dattijo yana faɗin, "Haba yayi, me haka?" Hankali Abdullahi ya yi sannan ya wuce abin shi. Motarsa ya buɗe ya shiga, a daidai lokacin da baba ke dakatar da shi, amma ina, har ya yi kwana ya fice daga makarantar. Baba ne ya ce, "Subhanallahi, me yayi zafi haka?" Juyawa ya kalli Asma'u da har yanzu bata gama dawowa hayyacinta ba ya ce, "Ke me kika mishi?" Rungume ta Umma ta yi, Asma'u kuwa bata iya cewa komai. Ɗagowa Umma ta yi ta ce, "Abdullahi, mu je gida kawai." Motar Abdullahi suka shiga ita da Umma da Inna, yayin da Mama ta shiga ta Alhaji Babba. Nan mutanen da suka tsaya tsegumi duk suka kama gabansu. Alhaji Babba cike da ɓacin rai yake tuƙi sosai, dattijo yake ƙona masa rai domin bai dace ya yi haka cikin taron jama'a ba, ko me ta masa kuwa. Har cikin gida Umma ta shiga da Asma'u, lokacin ta fara kuka tana aikin share hawaye. Umma wucewa gida suka yi ita da Abdullahi, yayin da Inna ta shiga tambayan Asma'u me ta yi wa dattijo. Tambayar duniya ba komai Asma'u take faɗi har Inna ta gaji ta barta. Alhaji Babba a tsakiyar falon dattijo cikin ɗaga murya yake faɗin, "Zo ka bar min gidana, ba na son ganin ka mara mutunci, ka zo maza maza ka bar min gidana." Dattijo da ke kwance ya yi rubda ciki ya rintse ido, shi kaɗai ya san ɓacin ran da yake ciki. Miƙewa ya fito falon daidai lokacin da mama ta shigo tana faɗin, "Haba Alhaji, ka san dai haka kawai ba zai dake ta ba. Wani yaro yake duka dattijo?" Murya ƙasa ƙasa ya ce, "Ka yi haƙuri baba, zuciyata ce ta min zafi kawai." Shiru baba yana ƙare masa kallo yayin da idon dattijo ke ƙasa. "Ina jin ka, me ta maka?" "Arne take ce mun baba, kuma na gargaɗe ta, ta ƙi bari. Yanzu yau har turo min ƙawayenta ta yi, suna ƙare min kallo tare da kira na arne." "Ƙawayen nata?" Mama ce ta yi murmushi, "Ai Asma'u ba ta da kunya ko kaɗan." Shiru Alhaji Baba ya yi. Zuwa can ya ce, "Ta yi laifi dattijo, amma me yasa ba za ka kawo min ƙaranta ba? Kawai sai ka hauta da duka." "Baba, wannan 'yar yarinyar zan dinga kawo wa ƙara? Sai ka ce ta fi ƙarfi na?" Murmushi baba ya yi, "Dattijo, kai dai murɗaɗɗen mutum ne, ni dai ban amince da auren duka ba.
Kar ka sake taɓa min yarinya, ka ji na gaya maka. Ficewa baba yayi yayin da mama ta bisa a baya. Bayan Abdullahi ya sauke Umma gidansu ya wuce yana tafe yana share hawaye sosai ya tausaya wa Asma'u. Fargaba ne a ransa sosai, yana tsoron ranar da Asma'u za ta tare ba zai iya bacci ba ranar. Tunda aka ɗaura auren Dattijo da Asma'u bai sake samun nutsuwa ba har yau. Kullum cikin fargaba yake da tarin damuwa gudun tonuwar asirinsa gurin ɗan uwansa mafi soyuwa a gare shi. Da alama Asma'u ta bar fargaba, nan ya ƙara tabbatar da rashin hankalin Asma'u, domin ya tabbata nan gaba za ta yi kuka. A fili yake faɗin, na cuce ki Asma'u, na lalata miki rayuwa, da wace fuska zan kalli yaya Dattijo idan zancen nan ya fashe, ko dai in gaya masa gaskiya ne? Gaba ɗaya kaina ya ƙulle, na rasa wa zan gaya wa in ji sanyi. Da matsaicin gidansa ya shige, ɗan matsakaicin gidansa ya shige. Goge fuskansa ya yi da kyau yayin da matarsa Zainab ta taho taransa, rungume shi ta yi yayin da ya sumbaci kumatunta sannan ya wuce ya zauna. Sannu ta mai tare da bashi cikakkiyar kulawa bayan ta zare masa takalmin ta kwanta jikinsa, hannu ya sa ya ɗago ta, ina zuwa barin shiga ciki na ɗan huta. Bata fuska ta yi, haka ne daman kullum sai ka ce ka gaji, aikin kenan, ba ni da lokacin da zan sake da mijina. Da ƙyar ya iya ƙaƙaro murmushi tare da riƙo hannunta, mu je ɗaki to in baki tsaraba kina so? Sinne kanta ta yi a ƙirjinsa yayin da suka nufi ɗakin yana mai shafa bayanta cikin sigar lallashi. Baba, na fito zan wuce. To, yayi madalla, kun yi magana da mamanku? A'a, na dai musu sallama kuma bata ce min komai ba. To wataƙila shakkar gaya maka take, tunda na ga alamar tsoron ka suke. Asma'u na can na jiran ka, yau zaka tafi da ita. Ƙafarka ƙafarta. Amman baba, ba shiri ba komai, kawai sai a ganni da yarinya. Da dai an bari an shirya ne. Kai ka haife ni koko ni ne na haife ka? Kai zaka nuna min yadda zan yi? Allah ya huci zuciyarka baba, shikenan zan yi yadda ka ce. Albarka baba ya saka masa, sannan ya fice a gidan yana mai jin ɓacin rai. Akwatunan da Dattijo ya saya wa Abdullahi ya gani ana zubawa a motarsa, don haka ya ƙara ƙulewa, wato duk wannan kayan waccan 'yar iskan yarinyar na sayawa. Ana gama zubawa ya figi motar sai gidansa Asma'u. Bayan sun gaisa da baba ya tambaye shi abin da Asma'u ta masa, cikin yanayin da ke nuna yana jin nauyin baba, gaya masa komai kamar yadda ya gaya wa Alhaji Babba. Sosai ran baba ya ɓaci yayin da ta ɗauki takalminsa wari ɗaya ya shiga ɗakin. Lallashin Asma'u inna take yayin da ta makure tana hawaye. Tana tsaka da kuka, ta ji baba ya rufe ta da duka cikin ƙaraji yake faɗin, mijin naki kike zagi saboda kin raina shi? Maka mata takalmi yake yana, meye matsayin shi a gurinki? Yana yi yana maka mata tun ba ta amsawa har ta fara amsawa. Waye shi a gare ki? Baba ya sake tambaya. Mijina, Asma'u ke faɗin lokacin da ta tabbatar jikinta ya yi ruɗu-ruɗu. Dattijo ko na zaune ƙofar ɗakin inna yana jin yadda ake lafta mata takalmin tare da tambayanta meye matsayinsa, tana faɗin mijina. Ajiyan zuciya dattijo ya sauke, sannan ya miƙe ya fito ƙofar gida ya shiga motarsa ya zauna. Wadda ya karanta ajiyan zuciya ya ta saukewa domin abin ba ƙaramin haushi ya bashi ba, kuma idan haka aka mata ba rawan kan idan ba haka aka mata ba rawan kan yarinyar na son yin yawa. Ya daɗe yana zaman jira kusan minti 30 sannan suka fito ita da inna. Asma'u na manne jikinta yayin da inna ke lallashinta, da alama ita ma kukan take. Sakowa ya daga motar ya nema inna sannu, sannan ya buɗe wa Asma'u motar ta shiga yayin da ta riƙe hannun innarta gam. Yana riƙe da murfin motar jira yake inna ta wuce ya rufe, amma Asma'u ta ƙi sakinta. Ki yi haƙuri Asma'u, sake ni ku je. Na shiga uku inna, wallahi mutuwa zan yi, ba zan iya zama guri ɗaya da shi ba. Wallahi inna idan kuka bar ni ya tafi da ni kan gobe za ku ga na mutu. Ba za ki mutu ba, sai kwananki ya ƙare. Waigowa ta yi ta ce, dattijo ku je don Allah.
Ka ƙara haƙuri da ita, ba ta da kowa a can, daga Allah sai kai dattijo, kuma ita mace, ita amana ce a gare ka. Don Allah ko mai ta maka, kar ka manta da cewa kai ne gatanta. In ta yi kuskure a nuna mata ta yi, don Allah ka tausaya mata. Kansa ya shafa tare da faɗin, "Ba komai, Inna." Inna na kuka, Asma'u na kuka, ganin ba za ta bar kukan ba, Inna ta ƙwace hannun ta yi gida. Rufewa ya yi, sannan ya zagaya ya shiga ya zauna. Kallon Asma'u ya yi sosai yadda ta fasa kuka. Ba zai ce mata komai ba, domin kuka ya kamata a gare ta. Alhaji Babba da Malam Baba ba su yi mata adalci ba da suka haɗa ta da ni, ya faɗa a zuciyarsa. Rusa kuka ta yi ta yi har tafiyarsa ta yi nisa, yayin da jefi-jefi yake waigowa ya kalle ta. To masu sauraro, bari mu dakata a nan, sai ku jira mu a shiri na gaba.